محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da dawowa, barka da dawowa, barka da dawowa. Malam Sayyidi Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi farin ciki sosai, mun yi farin ciki sosai da dawowanka. Damu mu zukatanmu ma ba su ma kuntata ba, ba mu ma ji ainihin ko ɗan ɗigon zafi a cikin ranmu. Ba mu ji takaici ba, ba mu ji haushi ba daga bayanan wasu daga cikin ɗaliban Izala ko ɗaliban hayaniya da suka dinga ta ruruta maganan cewa sun yi karanka, sun yi karanka, da a ci su yi ka, da a ma hukunci. Mu wannan duk bai dame mu ba, bai shafe mu ba, ba mu ɗauke shi ba ma wani abun da da mu zo mu ta sa ci a ranmu ba zai dame mu. Mun san dai duk wanda yake tare da Allah da manzon Allah to ba zai ji kunya ba. Wadda duniyar musulunci ta yadda da cewa lafazin da ka yi amfani da shi ba daidai ba, amma ka yi amfani da shi ta gurin kare annabi ne, ba ka yi amfani da wannan lafazin wato ta gurin musgunawa annabi ba. To don haka sun ji kunya, sun zo suna ba da labarai da yadda suka yi kasance a police station ma sun ji kunya, labaran ma ba su inganta ba, ba su ba da su daidai ba. Abu dai na dawo na kame-kame na shirme da ruɗu. Duk abun da za ka yi, ka yi don Allah, kar ka yi don wani, kar ka yi abu don a yabe ka, kar ka yi abu don wata manufa. Duk abun da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, tsakaninka da manzon Allah. Wannan shine abun da nake son isar da babban saƙon gaisuwa da tariya. Duk da ma mun ji ko awa 2 baka yi ba, awa 2 baka yi a gurin ba. Don dalili an yi karanka ne, an karɓi kokensu ne da karansu bisa wani abu wadda kar su ce mu mun kawo. A yanzu ko ya dace mu muka kawo karan malamin su, kar su ce mu mun kawo karan malamin mu gurin sun karɓa, su kuma sun kawo ba su karɓa ba. Wannan shi ne kuma wallahi ba don Allah suka yi ba, wallahi ba don maganan suna kishin annabi ba ne suka yi wannan abun. Babu wani ba wahabiya ko bakawarije ko wani dan wata abu daban dan hayaniya da zai zo ya ce wai shi yanzu zai kare annabi. Babu, ba a samun kare annabi a cikin ku. Ana samun ɗaiɗaiɗaya, amma ba a cikin irin tarkace da muka gani suke ta yaɗa ta abu. Mu ma dan mu fito, mu ne matasan, ku ne matasan hayaniya dai, dan ƙungiyar shaidan. Wa ya san ku? Wa'innan malamai jarumai gidagidai da kuka gani suka addabe ku, suka hana ku ci, suka hana ku ci, suka hana ku zama, suka hana ku tsayuwa, suka hana ku bacci, suka hana ku tashi. Wa'innan da kuke gani, wallahi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya sa su a aljanna tare da mu, Allah ya kara mana son Allah da son annabin Allah da son duk wani mutum da yake son Allah da annabi. Mu ma Allah ka haɗa mu, mu dawo muna soyayyan juna kamar yadda annabi ya umurce mu kan hadisi cewa tsakanin mumini da mumini, tsakanin mumini da mumini akwai soyayya da ƙauna. Allah ya gafarta mana, Allah ya haɗa mu a Darus Salam albarkacin darajar annabi da Qur'ani. Allah ka kare mana malamanmu daga sharrin Yahudu, daga sharrin Yahudu da Nasara da kuma ainihin Wahabiya da kuma Izala. Allah ka kare mana malamanmu, ka kare mana malamanmu. Allah ka kare mana malamanmu, Allah ka isar mana, Allah ka kara mana daraja da ɗaukaka, Allah ka fahimtar da mu addini, ka fahimtar da mu dukkan wani abu. Allah ka haɗa zukatanmu, Allah ka haɗa zukatanmu yadda ka haɗa zukatan mutane al'ansar da kuma yadda ka haɗa mutane al-muhajirin. Wa an ɗaglakta baina qulubihim ko ayan ta ki ta zo ma wata rubin da dai ba.
Wanda dai duk wani ɗalibin ilimi ya san aya, don mu ba gwana gurin Qur'ani ba ne ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ka kare mana malamin mu, ka kare mana rayuwansu, ka kare mana ilimin su, kare mana jinin su, ka kare mana komai nasu. Allah ka kara musu kaifin basira, ka shirye musu tsoro, ka shirye musu tsoro, ka yaye musu damuwansu, ka shige musu gaba. Allah ka taimake su, ka tallafa musu albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.